Can in Allah ya kai mu, Allah ya kaddari Ƙauran Gwandu shine wanda zai lashe kan wannan zaɓe. Ubangiji Allah ka tabbatar da shi, Allah ka rinjayar da shi ga dukkan abin da ya jin tsoro.
Akalla mutane masu buƙata ta musamman 150 ne aka yaye a wani biki da ƙungiyar APC ta wayar da kan masu buƙata ta musamman a jihar Kebbi. A wani taron bikin yaye masu buƙata ta musamman 150 da suka kammala karatu bayan samun nasarar horo a fannoni uku na ƙananan sana'o'i wanda ya shafi sinadarin wankin mota, man shafi da kuma saburub. An gudanar da taron ne da zummar baiwa mahalarta taron muhimmanci don bunƙasa dogaro da kai da kuma ƙarfafa tattalin arziki. Bikin yaye ɗaliban, wanda ya samu halartar manyan baƙi da dama, an gudanar da shi ne domin nuna farin ciki da irin nasarorin da waɗannan mutane suka samu, waɗanda a yanzu suka samu kayan aiki da za su taimaka wa al'umma. Sakataren ƙungiyar, Atiku Muhammad, ya ce suna godiya ga gwamnatin jihar Kebbi a bisa ba su goyon baya domin samun nasarar ayyukan dogaro da kai ga mutane masu buƙata ta musamman.
Taron na yaye ɗalibai ƙwara 150 da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta koya ma sana'o'i guda uku kamar car wash da Rob da Vaseline, ba don komai ba domin mu ba da tamu gudunmuwa ga 'yan uwanmu su ma su zama masu dogaro da kai. In ban manta ba, lokacin zaɓe duk inda muka je wayar da kan 'yan uwanmu na jawo hankalinsu na su hito su yi zaɓe, su zaɓi jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, muna tabbatar musu kuma da cewa za mu hito da hanyoyi waɗanda za mu ba da gudunmuwa ga mai girma gwamna. Insha Allahu nan zuwa 2027 za a samu raguwa ta 'yan uwanmu masu barace-barace kan hanya. Domin haka ne muka hito da wannan dubarun, muna zaƙula 'yan uwanmu na gida da na waje, muna koya musu sana'o'i domin su rage barace-barace, su ma su kasance masu amfani ga al'umma. Sa'an nan kuma mun ƙara tabbatar musu da cewa duk inda lalura take ta harkar karatu, insha Allahu Rabbi, idan aka ƙaddamar muna da ma'aikatanmu, insha Allahu za a yi iyakan wayi na a taimaka a rinka zaƙulo 'ya'yan masu buƙata ta musamman, ana biya musu kuɗin karatu kyauta domin su ma su rage wahalhalu na ɗawainiyar a gidajensu. Kuma alhamdulillahi hakan ya fara daga Argungu, ya fara da Jega, ya fara da Kalgo, hannan Birnin Kebbi. Muna nan muna processing, insha Allah za a ɗauke ma 'ya'yan masu buƙata ta musamman kuɗin nauyin biyan kuɗin makaranta, duk a ƙoƙarin da a wannan ƙungiyar ta APC Awareness take yi, domin muna ba da gudunmuwa ne ga mai girma gwamna akan irin zama uba da ya yi gare mu. Kuma ina son in ƙara kira ga 'yan uwanmu masu buƙata ta musamman su sani, in Allah ya kai muna rai lafiya a 2027, ba sai masu ƙawahu ko masu lafiya sun hito sun kaɗa ƙuri'a ba. Mu ɗai yawan mu ya isa mu da ƙuri'a mu, insha Allah mai girma gwamna zai yi two times, saboda ko jiya mun hito kusan rabin tattakin da an ka yi, ina ganin mun ma yi waɗanda aka ƙawa yawa, kuma kowa ya gani.
Taron ya samu halartar shugaban hukumar masu buƙata ta musamman na jihar Kebbi, Comrade Anas Malami Gwandu, wanda ya gabatar da jawabi inda ya jaddada muhimmancin haɗa hannu da masu lalurar domin samun 'yancin kai.
Domin in nuna farin ciki na da jin daɗi akan irin yadda na ga masu lalura ta musamman sun dogara, sun duƙufa na koyon sana'o'i saboda su dogara da kansu. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne a muka samu ba, wanda inda muka fito sai dai ka ɗora ganin masu lalura ta musamman suna zuwa barace-barace ko garka wani. So kira na gare ku nan, mu lura da kyau mu gani. Yin bara gare mu ba shi ne mahita ba wallahi. Mu samu sana'a, mu dogara kanmu, mu tai makaranta, mu yi karatu, mu dogara kanmu, shi ne mahita gare mu. Wanda idan kuka diba yanzu, a mai girma gwamna Kwamar Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya yi muna ma'aikata tamu, wanda Allah ya kaddari ni ya ba shugabancinta, wanda nan ba da daɗewa ba ya tabbata min cewa za a ɗauki ma'aikata. So idan mutanen masu lalura ta musamman ba su yi karatu ba, sai dai a sai a ɗauko masu awa a samuna, wanda muna tunanin Kamar wadda muka cewa, nothing about us without us. Duk abin da za a yi, in dai namu na, in ba mu ciki, to bai kammala ba. So ya kamata a ce mun tsaya da ƙahon mu yi karatu, mu tabbatar da cewa duk abin da za a yi muna ciki. Kuma ina mai ba ku tabbacin cewa wannan gwamnati ta mai girma gwamnati Nasir Idris Kauran Gwandu, a kan adalcinta, kuna gani ta kowane sako da kowane lungu. Duk da malamai da aka ce a ɗauka mutum 2,000 aiki, ya ce a ba masu lalura ta musamman slot ɗinsu ƙwara 200. Kuma muna tabbacin wannan saboda mun anshi CV mun kai mu Commissioner of Education ta duba. Yanzu haka wasu an screening ɗinsu, kuma za a ba su automatic job, ba sai an tsaya wani a ba. Saboda haka mu gwamnatin Kauran Gwandu bashi ta biyo mu. Saboda haka masu lalura ta musamman waɗanda adda katin zaɓe su aje ta, waɗanda ba su da ita, nan ba da daɗewa ba za a fara katin zaɓe, kuma za mu yi mobilizing mu tabbatar da cewa kowa je ya katin zaɓe ya karɓi abin shi. Saboda kamar wanda sakatare ya ce, 2027 za mu ce ma mai girma gwamna shi zamani ne gida. Mu masu lalura ta musamman mu za muna mu yi kamfe, ko mu za mu kawo mai takarda mu ce mai gashi ya ci zaɓe da yardar Allah.
A nashi jawabin, shugaban ƙungiyar agaji ta Haji Guruza Humanitarian Network ya bayyana ƙudurinsu da taimakawa ƙungiyar. Guruza ya kuma yi alƙawarin bayar da sabuwar mota ga ƙungiyar, wanda ya ce zai taimaka wajen bunƙasa zirga-zirgar aikin ƙungiyar.
Sai mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu ikon yin wa'annan duk abubuwan da aka lissafa. Mu yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda duk abubuwan da kuka muna yi koyi ne da shi. Wallahi, wallahi, duk abubuwan da kuka gani dare da rana, mu da tare da gwamna dare da rana, bai da wani tunani ina za a taimaki jama'a, ina za a taimaki jihar Kebbi. Abubuwa na nasarori suna faruwa tun lokacin da Allah ya bashi gwamna.
Mun gani.
A jiya duk wanda ke kallon midiya gwargwado ya ga abubuwan da suka faru. Mu duka mu wa Allah godiya da Allah ya taimake mu muka samu jajirtaccen shugaba irin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Dare da rana ba abin da ka faɗa mu wanda yake hulɗa da su, ku taimaki jama'a, ku taimaki jama'a, mu taimaki kanmu. Dan taimakon jama'a shine taimakon kai. A aje kowane irin ra'ayi, tun babu ra'ayi na siyasa da mutane suka jawo mai girma gwamna yayi, dare da rana abin da aiki ne kenan. Mu kuma zamantakewa da shi da zama tare da irin abubuwan nasarorin da ya samu kan wannan abubuwan da ya kai, Allah ya taimake mu muka ɗauki koyi daga wurin shi, muna wa Allah godiya. Duk abubuwan da ke faruwa da zaman da ake da komi, ana magana ne akan kowa ya dogara akan shi da kan shi, da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, ba za ka iya taimakon ta ba sai in ka dogara ga kanka. Wannan abin da kuka yi yana da amfani ƙwarai, kuma shi ya kamata da masu lalura da mara lalura kowa ya yi. Abin baƙin ciki da muke ji, mutanen mu mun je wurare suna barace barace, ba mu so, gara kowa ya samu sana'a yi. Duk kowa riƙa sana'a a cikin ta, Allah zai taimake shi. Kuma mun ji daɗin wannan abin da kuka yi. Kuma muna ba ku albishir da tabban cewa gwamnan jihar Kebbi yana tare da ku. Kayan yanzu na sai da ne magana da shi. Kuma yana jin daɗin abin da ka faruwa. Na gaya mai tun shekaran jiya, nace kuna son ku yi wannan taron? Ya ce to insha Allah. To abubuwa sun yawa, yana da wani meeting na security da sauransu. To na zo, kamar ya zo, mu mun zo insha Allah. Muna ba ku albishir, dama na yi magana da shugabanninku, in aka gama wannan ofis da furnitures wanda na ɗauki nauyi, kuma wannan ƙungiya na bata mota.
Allah shi biya ka, Guruza. Allah shi biya ka, Guruza.
Allah ya saka ba mu
Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da waɗannan abubuwa inda za ku zagaya birnuka da ƙauyuka, ku sanar da mutane irin muhimmanci da ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi, domin ita wannan ƙungiyar ta samu nasara, ta kahu ne sanadiyar samun jajirtaccen shugaba irin shi. Ku sanar da mutane, ku sani yadda ka ji ƙanina ya faɗa mai rubutu, bashi ne ake bi. Amma alhamdulillah mun ga kun fahimta, kuma a fahimtar da mutane wane ne Dr. Nasir Idris, wane ne mutanen da aka tare da shi, wane ne gwamnan jihar Kebbi. Wannan abin da kuka mun yi jihar Kebbi, da izinin Allah tun Najeriya sai mun je mun faɗaɗa wannan ƙungiya. Gwamnan da bai bata doka ba, mu tabbatar da gwamnan ya yi magana da shi a bata mu wuce. In mun gama Kebbi, mu je Sokoto, mu je Zamfara da izinin Allah.
A ƙarin wasu al'amura da manyan jami'ai, ciki har da sakataren SEMA AA Tuleji, wanda ya tabbatar da ƙudurin matar gwamna na jiyar da al'umma gaba ɗaya da tabbacin ba da tallafi ga mutane 50 da suka ci gajiyar.
Na ji daɗi ƙwarai. An ce an koyar da mutum 150 ƙananan sana'o'i wanda zai sa su dogaro da kansu. Ina kira ga manya-manyan shugabannin ƙungiyar, ko su sakatare da ciyaman ɗinku da ma'ajidawa, don Allah ku wa yaran ga adalci bisa ga abin da za a samu. Ku tallafa musu, ku ba su kuɗin jari su yi sana'an nan da kun ce kun koya musu. Sannan ku sai suwa ma 'yan uwanku, suna da yawa. Kun ce mutane masu waɗanda ba su da lalura ta musamman sukan ƙi kayayyakin da sauransu. In aka kai kaya shago, ba liƙawa aka yi wannan daga ga inda ya hito ba. Ku samu masu 'yan temporary shaguna, ku kai musu car wash, ana saye. Ku samu masu temporary shaguna, ku kai musu Vaseline ɗinku da Robb da sauransu, ana saye. Wanda ya ce saya bai tambaya wannan nawa ne ne, wannan waye shi. Muradi dai ku tabbatar da abin nan da za ku yi, ku yi shi ingantacce mai kyau. Rashin inganci ne shi zai sa a ce ba so mai namba kaza, ba so mai irin kwalban nan don bai da kyau, na shawa jikina na kuraje. Ku tabbatar da kun tsaya kun yi mai kyau, kada a biɗi riba da yawa a tasa ruwa. Yadda kun ka shirya shi haka da na gan shi gaskiya ya ko ni ina amfani da shi wallahi. Wanda ko ni ina iya shafawa. Don mu ƙarfafa muku insha Allah da ciyaman ɗin ku da sakatare da ma'aji an tashi taro su iska min na ɗauki alƙawarin mutum 50 cikin 150 zan ba ku tallafi. Kuma a tabbatar da tallafin ya kai ga mutum 50 ɗin nan. Zan bincika. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Sa'annan ku sani, ganin nake kama ya kusan shigowa second term walla. Lokaci ya yi. Kun ga mai girma gwamna ya ɗaga farce biyu ko? To wallahi wata ma'ana ta. Wallahi wata ma'ana ta, kusan abin da aka yi. Ba maganar party, wallahi baba na shekaran jiya PDP ya kaza. Kai ɗan takara ingantacce mai son ka, ai shi ya zaɓi. Ai wasu sun yi PDP ne don tunanin kila ba ne da taimake su ko? To ba Allah bai bashi ba, ya ba Ƙauran Gwandu. Kuma kun ga irin ƙoƙarin da shi kai na koyo shi shiga dai al'umma ta amfana. Babu APC, babu PDP, babu. Ni ina aiki SEMA, kuma ya tabbata muna duk inda an ka samu itila'i, babu magana wani party mutum ya yi a tallafa, a taimake shi. Kuma kuna gani muna yi bakin gwargwado. So mu mun gode mishi, mun gode ma matar shi, sun ƙarfafa mana ƙari. Koyo shi ni kwanta sai in tuna, in ni ba ku mukamai ko ka samu, ku koma ku taimake yan uwanku. Ita ma in muka je wajen ta, in jin kuna taimaka ma mutane, in kun samu ce muna yi. Muna program ɗaya, muna biyu, muna uku. Ko yanzu akwai wani wanda ne fito da shi, amma ba mutane na da yawa ba. Kun san za a fara takardar share fage ta shiga jami'a. Insha Allah na ɗauki nauyin wasu yara, ban fara ɗauka ba, amma dai na haɗa program ɗin da zan sai musu form kuma in sa a koya musu yadda za su yi su ci wannan jarabawa don su inganta a wannan ɗinsu.
Wanda duk wanda ya san mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu, ya san bai da wata garkuwa wanda ya wuce mishi Allah. Allah subhanahu wataala abin da ya ce cewa ya ku taimaki na ƙasa gare ku domin na sama gare ku ya taimake ku. Ni shi ya taimake ku. Ina so in jawo hankalin mutane da mu gano cewa dogon gurin da muke sa ma rayuwa shi ke hana ma al'umma zuwa gaba. Sannan mataki na farko da shaidan ka yaudara ka duka bai wuce sa maka dogon guri ba. Kafin ka kai nan na za ka mutu, abin da ka bari ka kasa ka taimaki al'umma, baka ribantar shi ba, kuma iyalan da kaka tunanin ka tara musu ka bar musu, wallahi ba za su amfani da kai shi ba. Kamar yadda jawabai suka biyo irin na su ciyaman, bayani guda na ji wanda ciyaman shi na duk bayanin da aka yi shi na nika so in ji guda an faɗi kuma ciyaman ya faɗi shi na cewa mai girma gwamna bashi ya biyo mutane masu lalura ta musamman. Duk wanda ya san darajar mutane masu lalura ta musamman jihar Kebbi, wallahi bai kai Ƙauran Gwandu ba. Duk ɗan siyasar da an kai jihar Kebbi wanda ya san darajar mutum, wallahi bai kai Ƙauran Gwandu ba.
Bugu da ƙari, kwamishinan ayyuka na musamman Zayyanu Umar Aliero ya yaba da nasarorin da ƙungiyar ta samu, ya kuma jaddada aniyarsa na ci gaba da samar da jin daɗi ga mutane masu buƙata ta musamman a jihar Kebbi, tare da tabbatar da cewa gwamnatin ta jajirce wajen samar da damammaki ga ɗaukacin 'yan jihar baki ɗaya. Taron ya kasance wani mataki na samar da ingantacciyar al'umma da adalci ga masu buƙata ta musamman.
Ina son isar da apology ko kuma saƙon afuwa na kwamishina na special duties da shi da permanent secretary, waɗanda suka yi tafiya zuwa Abuja domin wasu ayyuka na gwamnati na musamman wanda ya danganci, ya shafi waɗanda abubuwan da muke yi a wannan wuri. So na wakilce su ne domin isar da godiya su da jin daɗi game da abin da na gani a idona yau, yadda aka koya mutane masu lalura ta musamman ta yadda za su dogaro da kansu ba tare da sun jingina ga wasu ba ko bara domin lalurorinsu na yau da kullum. To dama makasudin, idan kuna tunawa, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Ƙauran Gwandu, Jigon Kebbi, ya yi hukuma ta musamman wadda aka ƙirƙiro ta People with Disability Commission, wanda aka ba Anas Malami chairman, aka yi musu kwamishinoni. To mai girma gwamna shine gwamna na farko a Najeriya wanda ya sama doka hannu, wanda ya ba mutane masu lalura ta musamman haƙƙinsu domin a yi da su yadda aka yi da kowa. Su ma suna da nasu hukuma inda za su je su kai koke-kokensu da bukatocinsu. To ine muku albishir da saƙo daga Honorable Commissioner, daga His Excellency Dr. Idris Nasiru Gwandu, Ƙauran Gwandu, Jigon Kebbi, cewa a wannan shekara 2025 akwai budget na musamman na biliyoyin kuɗi waɗanda ya keɓe domin gudanar da wannan hukumar da aka ƙirƙiro ta musamman.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Saratu Muhammad, IMS TV, daga jihar Kebbin, Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.